بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A ci gaba da karatu wanda ya ƙunshi rayuwar Shehu Mujaddidi Uthman ibn Fodio, Allah ya ƙara masa rahama, ya ƙara masa yadda. A yau insha Allah abinda za mu tattauna kansa shine daga cikin wato zuhudin Shehu Usman bin Fodio. Zuhudu shine nau'i na gudun duniya, tare da shi gudun duniya ba wai mutum ya zama baya da alaƙa da duniya shine gudun duniya ba, a'a, ya zama kakkasa duniya a zuciyarka, ka batta a hannunka, tafin hannunka, shine gudun duniya, a hannunka take. Kamar da zamu gani, shi Usman Allah ba shi duniya a hannunsa, amma bai sa ta a ransa ba. Dan da sa ta a ransa, da sarautar da zai yi har zuwa yanzu da ba a yi wani sarki irinsa ba a ƙasa Hausa baki ɗaya. To amma bai zama ya riƙi duniya a cikin zuciyarsa ba. Yake cewa daga cikin zuhudu na Shehu Usmanu, baya haɗa kaya biyu, set ɗin riga guda biyu bai taɓa haɗa su ba. Riga da babbar riga da ciki da hula da wando, set guda kenan. Ga wata riga da babbar riga da ciki da wando, set guda, bai taɓa haɗa su, sai dai daban-daban. Ko ya samu kaga ya haɗa hula guda biyu ko rawani guda biyu, baya yin haka, sai kaɗan, illa nadira, shi ne ce illa sai wani lokaci kaɗan kaɗan haka. Kuma ya kasance in ya bawa mai wanki kayansa, domin wani lokacin shi yake wankewa da kansa, wani lokacin kuma yake bayarwa a wanke. To duk sanda ya bayar a wanke masa kaya, ranar nan ba karatu. Akwai da za a zo sai a ce ba karatu ranar, to ana yaushe wanki zai zauna a ɗaki, in an wanke kayan nan sun bushe sai a miƙo masa ya saka, sannan ya fito. Manyan mutane da suke zuwa gurinsa su zo su nemi albarka, su kawo hadiya, baya tsayawa ya duba ma wannan hadiyar mai cici, baya duba. Wa in zahaban, ko da gwal ne kuwa, ko da zinare ce, ko da azurfa ce, ma'ana ko da kuɗi ne ko wasu kaya masu daraja, baya tsaya ya duba ya gani. Ko yake da su a gurin wanda take a ɗakinsa a lokacin a cikin iyalansa, in ta zo a rabanta ne sai ta ɗauka. Duk taskar ƙasar Hausa baki ɗaya ta sarakuna na ƙasa Hausa baki ɗaya sai da Allah ya ba shi Usmanu kakaf, amma bai taɓa cewa ɗauko wata dukiyar da aka ciyo ta nasara aka samu a kawo masa gaban sa ba, a taɓa, bai san maya ake da su ba. Wal hasil, Shehu Muhammad Sambo yake cewa a takaicen takaicewa, annahu radiyallahu anhu, Shehu radiyallahu anhu ya kasance mutum ne mai tsoron Allah, mai bin Allah, mai bautar Allah, mai gudun duniya, mutum ne mai gaba gadi da ƙoƙari da himma don neman Allah, mutum ne mai himma da gaske, himma maɗaukakiya a duk abin da ya shafi lahira, abin da ya shafi yadda Allah. Shehu Usmanu baya wasa da shi. A himmarsa gaba ɗaya akan duniya ba za ka taɓa gani ba, ba ruwansa da wata himma akan neman tara duniya ko yi wa duniya hidima. Duk wanda ke ƙasar nan ta Hausa bai jahilci cewar Shehu Usmanu shine aliman faqihan malikiyan ustazan sufiyan arifan kamilan waliyan mukashifan hafizan lid-din al-hanif al-qayyim jami'an bayna ash-shari'ati wal haqiqa. Duk wanda ke ƙasa Hausa ya san wannan. Shehu Usmanu malami ne, malami ne masanin addini, kuma a mazhabar da yake bi malikiya yake bi, kuma kowa ya san ustazi ne sufi, ba sufi ne kawai ba, a'a, malami ne a cikin sufaye ma. Shehu Usmanu malami ne, jagora ne, domin ɗariƙarsa ƙadiriya, yana da ɗariƙa ta sama ƙadiriya fodawiyya mai zaman kanta. Arifan kamilan, mutum ne masani, cikakken masani, waliyan mukashifan, waliyi ne na Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi wilaya, kuma Allah ya masa kashfi, nau'i ne na karama, khawariqul adat. Allah ya wanke masa ido, yana ganin abin da ba kowa ke gani ba, yana jin abin da ba kowa ne ke ji ba, yana zuwa inda ba kowa ne zai iya zuwa ba a nan lokacin, kamar yadda da kansa duk ya faɗa mana wannan a cikin littafinsa Walamma Balagtu. Kuma mutum ne wanda ke mai kiyaye addini, Addini na gaskiya, addini na haƙiƙa, kuma wanda ya haɗa tsakanin shari'a da haƙiƙa. Mujahidan li iqamati ad-dini wa tawsi'i, mutum ne wanda ya tsaya ya jihadi, ya gugurmaya don a tabbatar da addinin Allah kuma a yada addinin Allah. Wa ikhmad al-bid'i al-muharramati wa idhabuha, yayi ƙoƙari yanda zai tafiyar da biɗa, ya kauda biɗa, haramtaccen biɗa na tsafe-tsafe da ake a nan lokaci da shirka. Shi Usman ya tafiyar da wannan abu. Wa kana min akabir al-awliya al-mukashifina, Shehu Usman ya kasance daga manya-manyan bayan Allah, waliyan Allah waɗanda aka yi musu kashfi, wanda Allah ya ba su karama, karamomi da yawa, ya ba su abubuwa na keta al'ada. Domin wannan shi ma babi ne mai zaman kansa a cikin karatu mun Allah yadda za mu tattauna akan wannan ɓangare na karamominsa radiyallahu ta'ala anhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacinsa, Allah ta'ala ya jinda masa rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.